Ɗan sanda ba shi ne zai je ya nemo maka saƙo ba. Ku al'umma da abin da yake shafa, ku kuka san inda waɗannan illoli suke. Ku ne wanda ya kamata a ce kuna ba da information ga su hukuma. Kuma dole ne sai in akwai yadda a tsakani. So mutane have to develop that confidence a wajen 'yan sanda, a ba su haɗin kai tare da gudunmawa irin wanda ya dace domin su samu biyan buƙata ga harkokin ayyukansu.
Idan muka kalli aikin ɗan sanda, mun san aiki ne wanda yake buƙatar natsuwa, hankali da jajircewa. Dukkan wani aiki wanda za ka yi wanda ya shafi za ka yi hulɗa da al'umma, mace ko namiji, mai hankali da mara hankali, ya zama wajibi ka zamana mai natsuwa, mai hankali, mai kuma son yin abin, because sai kana da commitment sannan za ka iya abu a ci nasara. Saboda haka aikin ɗan sanda, tsakanin ɗan sanda da al'umma ya zama wajibi a samu kyakkyawar alaƙa. Idan muka kwatanta aikin ɗan sanda da sauran ayyukan jami'an tsaro, sun sha bamban ta fannoni daban-daban. Ɗan sanda tare yake da al'umma. A koda yaushe ɗan sanda yana nan tare da talaka, yana nan tare da ma'aikaci, yana tare da mai muƙami, yana tare da saraki.
Dan sanda suna yi ƙoƙarin su. Kowane matsala suna yi daidai da ya kamata. Ba sa bari sai a kira su ba, kafin abu a faru su shiga. Sammako da ina da shi shine kowa da kowa sa hannu a taimake dan sanda, saboda da su in ba su ba gari ba zai yi kyau ba. Da dan sanda komi zai yi daidai.
A kamar ko'ina daman shi ɗan sanda ai shi aka yi shi domin ya kare dukiyar jama'a da hakkinsa. Kuma mu ma a nan Jigawa, alhamdulillah, suna bakin ƙoƙarinsu. Duk abin da yake na kare hakkin ɗan adam da kuma bin kadinsa, jami'an tsaro a nan Jigawa suna yi. Alhamdulillah, suna yi yadda ya kamata.
Jami'an 'yan sanda suna ƙoƙari, kuma yadda kake magana cewa yadda kamar headquarter na 'yan sanda da kuma federal government ke ba su wannan taimakon na kayan aiki, ko da ma ka ɗauki budget na Najeriya gaba ɗaya ka danka 'yan sanda, in ka duba yawan mu da kuma yanayin tsaro da laifukan da muke shi a Najeriya, gaskiya abu ne wanda yake sai mu al'umma mun taimaka musu.
Da zaran mun ji wani abu mun sanar da hukumar 'yan sanda, to da gudu suke kai hari ga duk inda an ka ji wani abu. Ko da criminal ne haka, ko kuma haka irin faɗa ko sace-sace, lalle daga mun gaya musu insha Allahu za su ɗauki mataki, daga AIG har zuwa CP.
In ka san wannan ya aikata laifi, magana ka ɓoye shi babu shi. Ka fito da shi a kai shi hukuma, hukuma ya san yadda zai da shi. Amma in ka ɓoye mai laifi, laifi ne shi kansa tukuna. Kyautuwa ya yi mutane su ba 'yan sanda haɗin kai.
Police, muna gode muku, kuma ku ƙara samun relationship kusa kusa kusato da farar hula. Ku enlightening nasu, kuna educating nasu, kuma kuna shirya small workshop, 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 seminars wa civilian da su policing din, don a san a fahimci me aikin police, me aikin civilian, me aikin DSS.
Da can irin kallon da jama'a suke wa ɗan sanda, da suke ganinsa kamar abokin gaba, suke kallonsu kamar mutum wanda in ya gansu kamar zai cinye su. Wannan ina so in tabbatar muku wannan zamantakewa ta riga ta canza. Su mutanen gari sun soma fahimtar muhimmancin aikin ɗan sanda.
Dama shi mai girma sufeto 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya, tun ranar da aka naɗa shi ya zama sufeton 'yan sanda na ƙasar nan, an ka ji kalmarsa ta farko da 'yan jarida suka tambaye shi, ya ce su they are professional, ma'ana su ƙwararru ne. To kuma mun ga wannan ƙwarewa, alhamdulillahi, domin wannan operation Kankace Kwabo da ya fito da ita tana tasiri ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan na tabbatar maka da cewa a tarihi an daɗe ba a yi wani abu wanda yake na tsari na wannan aiki na 'yan sanda na fighting crime and criminality irin wannan karan ba. Kuma sun yi nasarori ƙwarai ƙwarai da gaske saboda haɗa kai da suka yi da al'umma. Na farko, achievement ɗin farko nasu shine haɗa kai da al'umma.
Yau dama ɗan sanda ga kima, Muhammad ai kyan magana ida.
Kwata, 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 kwata.
Wannan tsaro, zaki taro, ka baza taro, hasken zamani a ƙasa aije.
Zamani a ƙasa aiki. A yau dama ɗan sanda ga kima. Muhammad aiji kyan magana ila. Wannan tsaro zaki taro ka baza taro hasken zamani a ƙasa aiki. Da fara waƙa na kai gaba, na ce ai amshin a kai gaba, na ɗau misalin sahun gaba, shi aiki ko bai bi tasu ba, dan ya riga ya yi can gaba, kiɗan mu yau bai yi nesa ba, sun tabbata ko a tabbata, ai dama waƙar ta samari ce. Yau dama ɗan sanda ga kima, Muhammad ai kyan magana ila. Wannan tsaro zaki taro ka baza taro hasken zamani a ƙasa aiki. Bar mu muje ya aka ce mai aka ce ya aka ce. An sabunta makwanta, an koma makaranta. Yaushe za a mahuta mai nama tafi kwata. Inspector General of Police na ƙasata Muhammad Adamu daidai yake inganta tsaro. Zance na yabi farko Muhammad Sadauki, kai kanka madoki ba kuma katsani kowa ba, shi na saka ga haske. To ya za a yi in ji hujjoji? An san shi da tsantseni bai kuma cuta mutane ba, shi yasa ya ga nasarori. Bismillahir Rahmanir Rahim za mu yi waƙoƙi. Rabbi kai ka iya mana, Allah kan nufa mu ga nasarori. Kai salati ga manzan nan naka wanda kai kai mai komi. Rabbana ɗaukaka mana waƙar nan ka sa ta cikin zuci har ta ja mana nasarori. An sabunta makwanta, an koma makaranta. Yaushe za a mahuta mai nama tafi kwata. Inspector General of Police na ƙasata Muhammad Adamu daidai yake inganta tsaro ba. Idan ɗawisu ya ɗau ado, wancan ka ya ɗau salo. Idan noma ya biyo bado, kai kan shiga ka fito. Idan sarki ya shigo gado, sai an shiga an gano. Da mai aure ta yi lulluɓe, ta kyauta matabbaci, ta inganta tarbiyya tun da ba ta da lalaci. Kuma irin su ake nema tun da ba ta da sakarci, ta su ji turanci. Muna son aji muna bege nan yana ƙaunar mu muna ƙaunar sa. In za mu yi waƙoƙi, in za mun ga na bakin harka sai mun karɓi neroni. Muhammadu cikin aikinsa sai mun ga da motoci. Za dai tafi dai jirgi, kai ka kuɗin sun ji. Sarki naka sarkin waƙa ke maka waƙoƙi. Ɗan ruwan ga na bakin maliya shi ke haɗa harkoki. Dan ya kafi tuntun jiya kuma ya iya turanci. Ya ɗauki mutane bai ɗaya bai nuna kabilanci. To in za a yi zancen Saudiya sai an faɗi larabci. In za a yi zancen Saudiya sai an biɗi larabci. Shi aiji Muhammad Adamu ya iya Faransanci, kuma aikinsa yana yi lafiya bai nuna kabilanci. Shi na sa folis in an kira shi su tashi cikin barci. Shi aiki ya kaso aiwa al'umma bai so a yi ganganci. To in za a yi zancen tarbiyya a sa shi sahun farko. An sabunta makwanta, an koma makaranta. Yaushe za a mahuta mai nama tafi kwata. Inspector General of Police na ƙasata Muhammad Adamu daidai yake inganta tsaro. Madawakin lafiya, kanin wazirin lafiya. Kaga tarihi dai ka kafa tun da an bi iyaye lafiya. Madawakin lafiya, kanin wazirin lafiya. Kaga tarihi dai ka kafa tun da ka bi iyaye lafiya lau. Aji Muhammadu an gama tun da yanzu mutanen duniya sun je. Ku faɗa mashi yajiya yanzu tarihi ne ka kafa. An haife ka a lafiya, kai digirin ka a Zaria, digiri na biyu a Ingila inda ka ga mutanen duniya nan ma ka fara aikin ɗan sanda a 1986 ne ma.
Fara aiki a matsayin cadet assistant superintendent, a matsayin jami'i mai kula da laifuka ne a ajandar. Ya kasance jami'in bincike a hedikwata shiɗin ta 'yan sanda shiya ta shidda da ke Kalaba tarihin. Ya kasance jami'in binciken manyan laifuka a can hedikwata ta binciken manyan laifuka a Lagos. Inda ya yi aiki da jami'ai da dama a sashen, ya samu lambar yabo don ya kere sani akan ba shi girma. Ka gama lafiya tunda ilahu ya baka girma, dubun ayyuka tunda ƙasar mu ta baka dama. Muje ruwan maliya